Abubuwan da mace idan tana son ka ba za ta iya ɓoyewa ba. In dai tana son ka tsakani da Allah, ba ta taɓa ɓoye su ba. So in ka ga saɓanin haka, ka binciki relationship ɗinka. Yes. Abu na farko shine mace idan tana son ka ba za ta taɓa ƙin ko kunyar posting ɗinka ba. Posting, wayansu suna tunanin kamar rashin maturity ne ko kuma maturity ne, based on tunanin kowa. Wayansu za su ce, "Eh, is immature a ce budurwanka na posting ɗinka," ko kuma no, nothing like immature. Mu dama muna soyayya yara muke zama, we are not matured idan muna soyayya. Idan ka ga babe ɗinka bata posting ɗinka, to wallahi bata son ka. Za ta iya posting gift da ka bata, in kuɗi ka bata za ta iya posting, in gift ka siyo mata, in waya ka siyo mata, in ma me ka siyo mata za ta iya posting. Amma kai da ka siyo ba za ta yi posting ɗinka ba. Wani ma ta yi mentioning ɗinka a caption ɗin da ta yi posting ɗin wannan gift ɗin da ka siyo mata, sai dai kawai ta ce babe. Babe ɗin ku nawa ne? Baka san da ba kai kana yage baki kana tunanin da kai aiki nan ko baka san wani babe ɗin ba. A kira sunan ka mana, ce wane wane wane. In ma ba za a yi posting ɗinka ba, sai a kira wane wane ko. To ba su yin haka. To alamu ne zaka gane cewa is a total shutdown, cewa babe ɗinka fa akwai wani abu a cikin lamarin nan. Ko kuma idan mace tana son ka, ba ta taɓa ba wani number ta ko kuma kula wani mata. Mace in tana son ka ba ta tara samari. In kaga mace in ka tana tara samari, so wallahi is a total shutdown, ba ta son ka. Akwai matan da zaka ga tana suna ce ma wa'insu mazan, maza sun gane mata da wannan kalman: "Kina da saurayi?" "Ni wallahi ba ni da saurayi, rabon da in soyayya na kai shekara kaza." A'a, wani irin shekara kaza? To wallahi duk matan take wannan abun, ko kuma kaji tana wannan abun, ta shutdown, ba son ka take ba. Ya mata da yawa suna da wani abun, suna da samari kuma suna tara wani samarin. Me kike nema? Me kike so ki mai da kanki? Kin zama nonsense ne ko useless kika zama? Duk mace mai tara samari fiye da ɗaya, kin zama jaka, because me fa'idan su? Me za su miki abin da wannan bai zai miki ba? In ba kya son shi, ce mishi ya tafi, za ki samu wani. In baya miki abin da yake miki, ki canza wani, amma ba wai ki dinga ta. Ko kuma mace ba ta jin tsoron rabuwa da kai. Kai, akwai damuwa fa. Mace ba ta jin tsoron rabuwa da kai, amma tana jin tsoron rabuwa da wayanta. In wayanta ya samu matsala tana cikin hali, in ta rasa, in bata ci abinci ba tana cikin damuwa, in sarkanta ya bata tana cikin damuwa. Amma kai ba ta kaffa kaffa da kai, amma tana kaffa kaffa da wayanta, tana kaffa kaffa da wani abu da yake take tunanin it's value for her, amma kai ba ta maka wannan abu. To wallahi is a total shutdown. Maza, ku dinga lura, mata yanzu sai a hankali. Wallahi duk macen da bata kaffa kaffa da kai, bata jin tsoron rabuwa da kai, wallahi bata son ka, is a total shutdown. Kawai ka tattara wannan matar ka aje ta gefe. Ko kuma macen da she is not supportive, walau matan aure walau budurwa, she is not supportive. Ita ko da yaushe ka bata, ko da yaushe ita ne, bata taba maka komai ba, bata taba ƙoƙarin maka komai ba, walau wurin tunani, walau wurin shawara mai daɗi, walau wurin baka gift ko wani abu, ita kawai ita ai mata. Ko kuma ba ta da wani future tunani a cikin zuciyarta, wani ingantaccen abu wanda za ta bring it to the table, to wallahi kawai ka ƙyale ta. Wannan ba matar da za ku gina future, in dai future ba kake so ku gina tare na kirki. Mace da is disrespectful, ba ta girmama ka, duk kana magana ɗaya ta hayyako, ko kuma ba ta jin maganan ka. Maza, wallahi mace tun a waje za ku gane wanda za ta ji maganan ku da wanda ba ta ji maganan ku ba. Tun a waje za ku gane wanda za ta iya jin maganan ku da wanda ba ta ji maganan ku ba. Kawai fa kuna tare da mace, kana gaya mata magana bata ji ba, kawai ƙyale ta mana, nemi wata. Ba ta da mutunci. Duk macen da she is disrespectful, ba ta respecting ɗinka, opinion ɗinka is useless, she is selfish, duk abu in dai ba ita ba kawai bai yi ba, abu in dai ba ita ba aka yi muwa, ko kuma ita ba ita yi ba, kawai bai yi ba, ba ka burge ta, ba ta da tattali. Kaga nau'in irin wa'annan 'yan matan, malam, da Allah da Annabi, if you know what is good for you, ka je ka nemi wata. Wannan matar shit ce, ka tattara ta ka watsar. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Maza, ku daina wahalar da kanku wallahi.